Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 31. Kafin rana ta faɗi tuna an kammala gyara keken tsaf. An canza duk abin da suka lalace, kuɗi kuma sun yi sun yi rara. Ko da ya sallan magariba a cikin keken ya tuƙo ya dawo gida domin ya nuna wa Ummi, idan ya so sai bayan isha'i ya je ya kai wa Alhajin. A jiya zuciya Ummi ta sauke tare da furta, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka." Fatima kan murmushi ta dinga saki kamar mai tallan makila. Bayan ya yi sallar isha'i ya tuka keken zuwa gidan Alhaji Bala. Ko da ya isa ya kira shi a waya ya shaida masa gashi na ƙofar gida. Bayan mintuna 10 ya fito yana cika yana batsewa tare da 'yan harare-harare. Cike da girmamawa Amin ya miƙa masa hannu domin su yi musabaha. Sai ya ɗaga masa hannu kurum yana karkace kai irin ta marasa mutuncin nan. Alamin bai damu ba domin sanin hali ya fi sanin kama. Sai ya fara da sake bashi haƙuri. Tun kafin ya yi nisa Alhaji Bala ya katse shi da cewa, "Dakata Aminu, ba na son zancen banza, ka ji ko? Dama ka san haƙuri ka zo ka bani, ka taso da muka ɓata min rai ka ɓata min lokaci?" Da sauri Alamin ya girgiza masa kai ya ce, "A'a Alhaji, keke ne na kawo, gashi can an gyara." Sai lokacin Bala baka shiru, ya kula da keken da ke fake a can gefe. Hakan ya sa ya ɗan sassauta ɗaurin fuskarsa, amma ba duka ba ya ce, "Ka yi kyan kai yaro, Allah ya soka." Tare da tafiya fu ya je ya shiga dudduba keken lafiya ƙalau. Sai ya dawo ya samu Aminu ya ce, "Ba ni mukulli na." Ya miƙa masa ya wurga a cikin aljihu tare da faɗin, "To da alheri, na sallame ka. Daga yau mun rabu, abu wani sarkin kuma ba Bala ba." Daga haka ya kaɗa babbar rigar sa cikin gida yana ci gaba da ƙananan surutai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita ce kaɗai kalmar da Alamin ya dinga maimaitawa. Yana jin wani irin yanayi mai kama da hajijiya na shirin ɗibarsa. Shi kam ina zai tsoma ransa idan ya rasa wannan keken wanda da shi ya dogara yake riƙe da 'yar uwarsa da mahaifiyarsa, yake tsaya kan dukkanin bukatunsu. Tsabar tashin hankali da kafa ya kamo hanyar gida ba tare da ya yi la'akari da nisan tafiyar da ke tsakanin unguwannin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita ma Ummi ta shiga nanatawa lokacin da ya gama rattaba mata yadda suka da Alhajin. Duk shiru suka yi kamar masu zaman makoki, kowa da abin da yake sakawa da kwancewa a zuciya. Can Ummi ta nisa ta ce, "Gobe za mu je, zan ba shi haƙuri, insha Allah zai janye kalamansa." Washe gari 10 safiya ƙofar gidan Alhaji Bala ya gama yi wa Ummi da Al'amin suna tsaye bakin gate suna neman yaron da zai musu sallama da shi. Sai gashi ya fito yana faman gyara babbar riga da alamu cikin hanzari yake. Kallo ɗaya ya yi wa Amin ya watsar tare da jan gajeren tsaki ya nufi tsohuwar motar sa ƙirar Sharon duk ta sha jiki zai shige. Da ɗan hanzari Ummi ta ƙarasa tare da cewa, "Assalamu alaikum, barka da safiya Alhaji." Fuska tamke juyo, domin a tunaninsa ‘yan maula ne kuma masu neman taimako. Sai daga nan kyakkyawar mace cikin sutura da kamewa, take wuta kansa ya so ɗaukewa. Cikin ɗan rawar murya ya amsa da, "Amin wa alaikum salam, barka dai malama." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Dama wajenka na zo Alhaji, gashi kuma na kamar kana sauri." Daidai na Alamin da ya ƙaraso wajen shi ma ya shiga gayar da shi. Ya amsa babu yabo babu fallasa tare da cewa a kausashe, "Ka jira ni mana, sakare, ba ga ina tare da mutane ba ne? Ai tare muke Alhaji, ni mahaifiyarsa ce." Ummi ta katse shi da cewa, tana mai kallon fuska Alamin ganin yadda yanayinsa ya canza nan take. "Ayyo, to madalla, ai ban sani ba ashe tare kuke." Alhaji Bala ya faɗa yana mai ƙure fuskar Ummi da kallo. A zuciyarsa kuwa mamaki yake ne yadda ta kasance mahaifiyar zabgegen saurayin nan. Kai, ina bai yadda ba, sai dai ko idan yayarsa ce. Domin tabbas ya kama musamman na jini a tattare da su. Ummi ta katse tunaninsa ta hanyar fara gabatar da abin da ya kawo su. "Alhaji, Alami ya sanar min abin da ya faru. Hakika an yi kuskure, amma don Allah da ma'aiki ka yi haƙuri ka janye kalamanka na cewa ka sallame shi. Tsautsayi ne kuma insha Allah zai kiyaye a gaba. Maraya ne ba shi da kowa sai ni, ba shi da wani abin dogaro sai Allah sai wannan aikin. Da shi yake rufa mana asiri, Allah ke rufa mana, kuma kai ma kake rufa mana." Cikin tsananin fara Alhaji Bala ya ce, "Ai ba komai malama, komai ya wuce. Ai wallahi in gaya miki, Aminu yaro ne mai hankali nutsatse. Wai da samun ka masa a wannan zamanin namu sai an tona. Dama ni ba wai sallama sa ne gaba ɗaya ba. Kawai na ɗan tana tsakuwa ne da aya ta ji tsoro. Shikenan shikenan, ya dawo bakin aikinsa. Komai ya wuce, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya." Ummi ce kawai ta amsa da, "Amin Alhaji." Ta ci gaba da jero masa godiya da addu'a. Alamin kuwa kicin kicin yayi da fuska, zuciyarsa na wani irin suya. Gani irin kallon da mara mutuncin mutumin nake bin umminsa da shi. Sai wani ɓari jikinsa ke yi na munafurci. Shi kamar zai ɗauki iskanci ba ehe. Sai ya shiga ‘yan harare-harare yana jifan Alhaji Bala da kallon gargaɗi. Ummi ta kalle shi. "Muhammad, bari na ƙarasa gida. Kai kuma sai ka ci gaba da aikin ko? Allah ya bada sa'a." Da sauri ya ce, A Ummi, bari na fara sauke ki tukunna. A'a ɗana, bari na sauke ta, ai hanyar zambi. Kai ka tafi aikinka kawai, Allah ya ba da sa'a, kiyaye na gaba. Ya ƙara she magana yana miƙa masa makullin keken da ke fake daga harabar gidan. Ummi ma da sauri ta ce, "A'a Alhaji, na gode, da yake ma ba gida zan je kai tsaye ba. Da kai da shi duk ku huta, hakan ma ai ka yi mana." Ya yar dariya ya ce, "To ai shikenan tunda kin ƙi, ga wannan." Ya ƙara she magana yana mai miƙa mata 2,000. Sharaf Alamin ya amshe kuɗin ya watsa a cikin aljihu yana mai cewa, "An gode Alhaji. Ummi, mun je na taka miki kaɗan." Ya yi maganar yana mai kama hannun Ummi, ya ja ta suka bar Alhaji Bala a tsaye. Ya raka bayansu da kallo, a ransa yana faɗin, "Lallai yaron nan zaka ci malafar ubanka kuwa, da ni kake zance. Ɗan iska mai baƙin hali, yau aka baka da wannan kayan jiƙa ta zaka yi ka sha? In bacin albarkacinta da na gani raina ya biya, ko inuwa ka zan kalla ne?" Ya faɗa motarsa ya figa tare da bin ta gefen su a guje kamar zai kaɗe Alamin ɗin, har sai da ya matsa da sauri. Har suka yi sallama ya ƙi bari su haɗa idanuwa da Ummi, duk yadda ta so haka kuwa, ta fahimci fushi yake yi kuma baya rasa nasaba da abin da ta hango shi ma ya hango daga idanuwan Alhaji Bala. A ranta ta yi murmushi kafin ta ce, "Yaro man kaza, ka kwantar da hankalinka ɗan gidan Ummi. Ko a cikin gigin maye aka ɗaura min wani ɗa namiji a ƙafata ai na kwance na gudu. Umminka mata Alhussein ce, shi kaɗai har a cikin aljanna insha Allah." A ɓangaren Joy kuwa, duk yadda ta so ta yi fatali da zantukan da ta ji Mom na faɗa ran nan, abin ya faskara. Cikin kwana biyun nan ko ido ta rintse, zantukan nake yi mata yawo a cikin ƙwaƙwalwa. Idan take shingiɗa da nufin yin tunanin abin ƙaunarta, to raba daidai suke da na zantukan Mom. Ƙarshe har mafarki ta dinga yi. Wai ga Mom da zabgegiyar wuƙa tsirara tana bin su ita da fafanta, da gudu za ta caka musu. Cikin kwanakin nan biyu, abin da ya taso ta gaba kenan. Sai zuciyarta ta shiga tausarta da cewa, dan ta saka damuwar maganar Mom ne da ta ji a ranta, shi yasa hakan ke faruwa da ita. Idan dai kamar ta sanarwa Alami, sai ta ji bakinta yayi nauyi ta kasa. Yau dai haƙurinta ya ƙare domin abin ya kai gargarar da ko rintsa ido tai, Mom take ganin da wuƙa tsaye a kanta za ta caka mata. Duk ta firgice, walwalarta ta ragu. Fafanta ya saka ta gaba da tambaya, haka ma John, akan son sanin damuwarta. Amma sai ta ce musu kanta ke ciwo. Tana ganin kamar ciwon kanta yana so ya tasa mata a cikin kwanakin nan ne. Papa ya kira asalin likitansa na ƙasar London ya shaida masa cewa ya turo masa sunan maganin da za ta dinga sha wanda zai sauƙaƙa mata wannan ciwon, sannan kuma ya shirya masa appointment ƙarshen wata za su zo domin ya saka ta cikin na'ura ya duba ta da kyau a ga menene matsalar. Mom kuwa dama ba ta zama cikin 'yan kwanakin nan. Kullum suna hanyar fita ita da Aunty Esther. Ko ina suke zuwa oho. Don haka ba ta ma wuni a gidan balle ta fahimci tana tare da damuwa ko a'a. Misalin ƙarfe 10 na safiyar yau, kwance take tana ramakon baccin da bata sami yin sa ba wadatacce daren jiya. Duk irin yadda sanyi da raɓar AC ke lallaɓe da ɗakin, zufa ne ke tsatsafowa a cikin goshinta. Jujjuya kai ta shiga yi da ƙarfi tana fusge-fusge. Can kuma ta zabura ta miƙe zaune tana faɗin, "Mom, no!" Ta yi shiru tana sauke numfashi. Ganin ta a ɗakinta yasa ta fahimci mafarki ta yi da ya zame mata ja'ibi. Cikin kwanaki biyun nan ne take yin sa. Sai dai abin da ya fi ɗaga mata hankali, yau mafarkin ya sha bamban da na kullum. Domin yau cikin rashin nasara ta faɗi daga gudun da take yi. Mama ta yi nasarar iske ta, ta ɗaga wukar za ta daɓa mata. Kwatsam kamar daga sama Al'amin ya bayyana a gabanta. Ya sha gaban Mom yana wani irin huci, kamar fusataccen zakin da ya haɗu da abokin gaba. Sai ta ji Mom ta ce masa a tsawace, "Kai tsinanne, ka kauce domin baka cikin tsarin waɗanda nake hari." Bata ji amsar da ya ba Mom ɗin ba, kawai ta ga Mom ta zabura za ta lima masa wukar a ciki. Sai kawai ta ƙwalla ihu tana faɗin, "Mom, no!" Fashewa ta da kuka mai tsanani tana cewa duk addu'ar da ta zo bakinta na neman sassauci. Tabbas tana cikin tashin hankali. Lamarin ya fara tsallake tunaninta. Idan har aka ci gaba da tafiya a haka, to tabbas za ta zauce, domin ƙwaƙwalwarta ba za ta iya jure irin waɗannan tashin hankali ba. Gashi ta kasa faɗa wa kowa kamar an rufe mata baki da makulli, kamar wacce ake controlling da remote, ta zabura ta miƙe. Kayan baccin da ke jikinta ta cire ta maye gurbinsu da doguwar riga mai faɗi kamar buba. Ta zura silifas ta fito. A gurguje ta wuce John da ke dining yana breakfast. Direct gate na nufa, cikin sa'a ta buɗe ta fice da gudu. Kallo ɗaya mutum zai fahimci tana tattare da damuwa, domin kamar ma ba ta cikin hayyacinta. Ba ta tsaya ko ina ba sai tsakar gidan Salamin. Fatima da ke wanki a bakin famfo tun bayan fitar Ummi da Al'amin zuwa gidan Alhaji Bala, ta ɗauko a tsorace ganin an faɗo musu gida da gudu. Ganin Joy ya sa gabanta yankewa ya faɗi. Da sauri ta ƙaraso ta riƙe tana faɗin, "Lafiya ce, what is going? Wai biyo ki?" Maimakon ta bata amsa sai kawai ta fashe da kuka. Nan Fatima ta ƙara ruɗewa ta shiga sake jero mata tambayoyi.
Amma ko ɗaya bata iya amsa mata ba. Sai kawai ta ja ta zuwa ɗakin Ummi ta dinga rarrashinta har sai da ta ga ta ɗan samu nutsuwa. Ta yi shiru sai ajiyar zuciya take saukewa. Sannan ta sake tambayar ta damuwarta. Cikin ikon Allah ta ji bakinta ya sake. A da ta buɗe baki ta shiga zayyana wa Fatima damuwarta. Fatima ma kanta ta kaɗu da jin wannan lamari. Ta auna kanta a ma'aunin Joy. A ce ita ce ke irin wannan mummunan mafarkin da Ummi da mahaifiyarta. Da wataƙila halin da za ta shiga sai ya fi na Joy muni. Amma ta sani ba komai ba ne illar sharri da ruɗin shaiɗanun aljanu ne. Su ne suke shirin burkita mata ƙawarta ta. Shiru ta yi tana nazarin wani taimako da za ta yi mata. Tunda dai ita ba musulma ba ce, bare ta ce ga addu'ar da za ta yi domin neman kariya daga gare su. Can ta miƙe ta ɗeba ruwa a kofi, ta kafa baki ciki, ta daɗe tana addu'o'in neman tsari da kariya, sannan ta miƙa mata ce ta sha. Babu musu ta amsa ta kafa kai, ta shanye shi tas. Fatima ta amshi kofin, ta kakkaɓe sauran ta shafe mata a kai da fuska. Nan ta shiga sakin wani irin ajiyar zuciya da ya so tsorata Fatima amma ta dake. Can kuma sai ta lumshe ido kafin ƙifta ido da bismillah, bacci ya kwashe ta a wajen. Fatima ta gyara mata kwanciya ta koma gefe ta zauna ta zubga tagumi da hannu bibbiyu. Ta rasa tunanin me za ta yi. John da ke safa da Marwa a bakin ƙofar gidan su Fatima ya sake kai kallonsa ga agogon da ke ɗaure a cikin hannunsa. Kimanin awa ɗaya kenan da shigar ta wannan wulaƙantaccen gidan. Shin gidan su uban waye, me take yi a cikinsa? Ya raya a zuciyarsa. Daidai nan Aisha ƙanwar Amira maƙociyarsa ta fito daga gidansu da ke kusa da na Salamin. Ya tsira mata idanuwa jijiyoyin kansa a waje kamar zai haɗiye ta ɗanya. Wani irin tsoro ne ya shige ta. Cikin inda inda ta ce masa, "Lafiya malam, wa kake nema?" Duk da bai ji Hausa ba, ya san tambayar take yi abin da yake so. Da haka cikin harshen Nasara ya ce mata, "Mai gidan nan." Kai tsaye ta ce masa, "Alamin?" Tun da dai ita dai, tun tashinta, shi kaɗai ta sani a gidan namiji. A ɗimauce ya maimaita suna, Alamin, da gurɓataccen harshen shi. Ta gyaɗa masa kai. Bai ko bi ta kanta ba, kai tsaye afka zauren gidan a haukace. Zuciyarsa na wani irin tafarfasa. Fatima da ke zaune a inda take har zuwa lokacin, kawai ta ga mutum tsaye ƙiƙam a kanta idanuwansa jajir. Ta zabura ta yi kan John da ke wani irin bacci mai kama da na suma. Tana jewa duk addu'ar da ta kama a harshenta. Sai da ya gama bin ɗakin da wani irin matsiyacin kallo kafin ya sauke idanuwansa akan Joy da Fatima. Ya fi minti 5 yana raba idanuwansa akan fuskar Joy da na Fatima. Gabansa na wani irin faɗuwa. Zuciyarsa na ƙaryata abin da idanuwansa suka gane masa. Da ƙyar ya iya yin ta maza ya tunkare su gadan-gadan. Ganin haka ya sa Fatima fara ja da baya tana yarfe hannuwa. Bai bi ta kanta ba, kai tsaye Joy ya tunkara da ke barcin mutuwa. Ya cicciɓe ta ya saba a kafaɗa ya juya zai fice daga ɗakin. Da mahaukacin gudu Fatima ta rufa masa baya tare da cikuikuye masa riga ta baya. Cikin ihu da karaji take tambayarsa shin wane ne? Ina zai kai mata ‘'yar uwa? Juyawa ya sauke mata bahagon marin da ya saka ta tuntsirewa ta kife. Daidai lokacin Umi ta sawo kai cikin gidan a guje ta ƙaraso ta tallafo Fatima. Shi kuma da wannan damar ya fice da sauri daga gidan. Fatima ta kwashe daga ruwan da Ummi ta yi mata za ta rufa musu baya. Duk da irin raɗaɗi da ke ratsa ta na marin da ta sha bata damu ba. Da hanzari Ummi ta finciko ta ta zauna tare da riƙe ta gam. Cikin tashin hankali da rufewa idanu. Ta ce ƙoƙarin son fusgewa amma ta kasa. Domin Ummi riƙon tsauri ta yi mata. Sai ta fashe da kuka ta fara cewa, "Ummi, ki sake ni na bishi, kar ki bari ya wuce da ita, don Allah Ummi kar ya cutar da ita, mugu ne." Kafin Ummi ta samu zarafin cewa komai, Alami ya sawo kai cikin gidan. Take ya haɗiye sallamarsa ganin abin da ke faruwa. Bai san lokacin da ya wulle da ledar latas ɗin da ya riƙo ba. Ya ƙaraso a matuƙar ruɗe yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, me ya faru? Me ya same ta?" At the same time, ya shiga ƙoƙarin tallafo ta jikinsa. Ganin Amin ya saka Fatima ƙara ƙarfin kukanta. Ta rirriƙe su tana faɗin, "Yayana ya tafi da ita, ka bayan su kar ya cutar mana da ita." Zaro idanuwa ya cikin mahaukacin tashin hankali. Ya tallaɓa fuskarta yana binta da kallo tamkar idanuwansa za su yi waje. Gani yatsu biyar shaɗa-shaɗa kwanci a kumatunta. Sam ƙwaƙwalwarsa ta gaza wajen fahimtar abin da take ƙoƙarin sanar da shi. Ya sauke tafin hannunsa ɗaya a kumatunta. Yana murzawa a raunace ya shiga faɗin, "Fatima, wane ne miki duka? Wani mai tsautsayi ne taɓa min lafiyarki? Me kika yi musu?" "Ban yi masa komai ba yaya. Muna zaune ni da Joy, kawai ya shigo har cikin ɗaki ya ɗauke ta zai fice da ita. Ban san shi ba, shi yasa na bi sa ina tambayar sa wane ne shi, akan me zai shigo mana gida babu izini kuma ya ɗauke ta. Shine kawai ya ɗaga hannu ya zabga min mari sannan ya wuce da ita." Cikin shashsheka ta shiga ba su cikakken labarin abin da ya faru. Tun daga shigowar Joy da yanayin da take ciki.
Rintse idanuwa Alamin ya yana jin zuciyarsa na wani irin hankoro, tana ta farfasa. Ƙwaƙwalwarsa ce ta shiga tana masa da tabbas a lokacin da ya gama gyara zaman fakin ɗin kekensa, ya waigo ya hangi shan kwanan wanda sauri ɗauke da mutum a kafaɗarsa. Kenan shine mutumin da ya dukar masa ƙanwa? Kenan Joy ɗinsa ce saba a kafaɗarsa? Wani irin zabura ya miƙe tare da kwasa da wani irin matsiyacin gudu. Ya durfafa hanyar da yake da tabbacin sun bi, wato hanyar gidan su Joy. Sai da ko ƙurarsu bai cimma ba balle inuwarsu. John yana shiga mini falon gidan. Mom da Aunty Esther da ke zaune suka zabura suka miƙe tsaye. Ganinsa ɗauke da Joy some a kafaɗarsa. Bai ko kalli inda suke ba, ya wuce kai tsaye shimfiɗe ta akan three-seater. Da sauri ya haura sama har yana haɗa da ɗan gudu-gudu. Mom da Esther suka kalli juna, suka sake mai da kallon su ga Joy da ke kwance kamar mara rai. "What is going on?" Esther ta tambaya. Mom ta ce, "Ban sani ba." Duk suka yi shiru. "Wani abu ya faru, Aunty, we need to find out da gaggawa." Cewa Esther tana nufar Joy. Mom ta girgiza kai, sai kuma ta zabura ta rufa wa John baya. Ba tare da ta bi ta kan Joy ba, balle ta damu da sanin a wani hali take ciki. Tun kafin ta saka kai a cikin ɗakin ta dinga jin ƙarar tarwatsewa abubuwa. Hakan yasa ta ƙara hanzari. Gaba ɗaya ya sauya fasalin falon, ya rutsa duk wani abu da ya kasance na fashewa. Tana shiga ɗakin yana ratsa tsadaddan agogon bangon da ke lele da gilashi a ƙasa. A take ya tarwatse, ya juya a zabure zai kuma rarumo wani abin, cikin rashin sa'a ya taka wata lafceciyar kwalba. Ya saki gigitacciyar ƙara, sai dai bai ko bi ta kan ƙafar tasa da ke malalar da jini ba. Ya sake rarumar flower vase zai rotsa. Da wani irin sifiti Mami ta ƙarasa gare sa ta riƙe su a gigice take faɗin, "Menene haka, son? Ka dakata mana, kar ka yi wa kanka lahani. Are you mad? Are you out of your sense? Me ya kawo wannan haukan haka? Ka sha wani abu ne?" Cikin wani irin karaji da ya so firgita Mom ya ce, "Yes Mom, I'm out of my sense and I am madly in love with her. Kuma zan yi aikata komai domin na mallake ta, ciki har da kisa. Mom, ban san me na yi wa Joy ba, ba ta sona ko kaɗan. Wani matsiyaci wulaƙantacce take so, kuma musulmi wai shi Alamin. Na san saboda shi ne ba ta so na. Na tsane shi, zan iya kashe shi har lahira akan ta, na rantse." Ya ƙare magana da sautin da ke tabbatar da abin da yake faɗa kai tsaye daga cikin zuciyarsa yake fitowa. Ya fesar da zazzafan huci kafin ya ɗaura da bata labarin abin da ya faru tun fitan Joy daga gidan har zuwa yanzu. Mom ta saki makirin murmushi. Kenan hakan na nufin John ya san da maganar batun Alamin? Ta raya a cikin zuciyarta. "Son, ya kai ka san da batun wannan tsinannen yaron?" Ta jefa masa tambayar da ta saka shi a cikin vibration. "Kina nufin kin san tana son wani?" Ya tambaya yana mai tsare ta da kallo. "Ƙwarai kuwa son, hankalina ya tashi lokacin da na fahimci Joy ta yi nisa ta yi nutso a cikin kogin soyayyar matsiyaci, fakiri, sannan kuma musulmi, saɓanin kada ka kasance zaɓin mu a gare ta. Ni Alice, gudan jini na tilan ‘yata da musulmi, Ubangiji kada ka nuna min zuwan wannan mummunan rana a rayuwata. Kina nufin suna soyayya ne? Na ɗauka ita ce take son shi, shi bai ma san tana yi ba." Ya ba ta labarin iya abin da ya sani game da alaƙar su. Mom ta girgiza kai tare da miƙa masa wayar Joy da ke hannunta. Ya karɓa jiki na rawa ya hau shige da fice. Kasa tsayuwa yi saboda tsafin kaɗuwa. Ya silale ya zauna a kan cushion yana jin ɗakin na juya masa. Sai yanzu ya fahimci cewa bai ya ɗauka rai ba, zai iya tashin duniya gaba ɗaya saboda Joy. Wani irin zazzafan wutar ƙiyayyar Al'amin ne ya shiga ƙarin ruwa a cikin zuciyarsa. Irin yanayin da yake ciki a yanzu, tabbas da zai ga Al'amin a halin yanzu, babu abin da zai hana masa shamaki da hallaka su har lahira. Mom da ta fahimci ta yi sara akan gaba, kuma ta zuba gishiri a daidai tsakiyar ciwon, ta katse shi da cewa a karsashe, "Johnson, ina son ka haɗa hannu da ni domin mu yaƙi wannan mummunan alaƙa. Yadda kake son Joy, haka nake son dukiya da ɗaukaka. Kuma boka na ya tabbatar min idan har wannan alaƙa ta ci gaba da wanzuwa, to tabbas zan rasa komai. Idan har muka samu wannan nasara, na yi maka alƙawari zan tsaya maka, zan saka Joy ta soka, so matsananci irin wanda za ta ji idan har babu kai a rayuwarta, to ba za ta moru ba. Na yi maka wannan alƙawarin." Ya ɗago ya kalle ta, ta gyaɗa masa kai alamun tabbatarwa. Ko da ta farka, a falo ta tsinci kanta, ta kalli kayan jikinta cike da mamaki. Tana son ta tuno yadda aka yi ta zo nan, amma ta kasa. Idanuwanta da take wurgawa a cikin falon suka sauka akan agogon da ke manne a bangon gabas na falon. Ta wani irin zabura ta miƙe ganin ƙarfe 5 na yamma har ya gota. Tsulum idanuwanta suka sauka a cikin na John da ke zaune a kujerar da ke daura da ita. Yana binta da wani irin kallon da ya saka hanta cikinta kaɗawa. Wani irin fushi haɗi da zazzafan kishi ne narke a cikin idanuwansa. Duk da ta tsorata da yanayinsa, Sai ta danne zuciyarta ita ma ta wurga masa mummunan kallo cike da tsiwa. Bata yi aune ba ta ganshi tsaye a gaban ta ƙiƙam. Da azama ta yunƙuri za ta miƙe, ya mai da ita zaune, tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya a gefenta kan kujera. Ya ɗan duƙo ya matso da fuskarsa dab da tata, yana yi mata kallon ƙurilla kamar ranar ya soma ganinta. Ita ma dara-daran idanuwanta ta watsa wa farar fuskarsa, da ko kaɗan ba ta ganin kyawunta. Ji take a zuciyarta kamar ta kwaɗa masa mari har sai ta gaji. Shi kuwa kallonta yake cike da tsantsar so da sha'awa, ga kuma zababban kishinta da yake jin kamar zai tarwatsa zuciyarsa. Burinsa kawai ya gano menene abin da take da shi na musamman da ya fi na sauran mata, wanda har yasa yake mata irin wannan zazzafar soyayya. Sai dai bai iya gano komai a fuskarta ba, sai tsantsar kyau irin mai tafiyar da hankalin mai kallo. Zaman da ya yi a falon, zama ne na dakon jiran farkawarta, da nufin ya yi mata wankin babban bargo idan ta kama ma, ya yi mata duka ko zai ɗan samu sassauci daga irin ƙuna da azabar raɗaɗi da zuciyarta take yi masa na zallar kishi. Amma kuma yana haɗa idanuwa da ita, sai labari ya sha bambam. Be a man mana, kar ka zama shashasha akan mace. Wani fata na zuciyarsa ya raɗa masa. Take ya ta maza ya danne abin da ke mintsinin zuciyarsa da ƙarfi da yaji. Ya sake tamke fuska tamkar bai taɓa dariya ba. Domin ya fahimci idan ya biye ta zuciyarsa, ba za ta taɓa bashi goyon bayan aiwatar da abin da ya tsara ba. Wayar sai zaro a cikin aljihunsa ya lallatsa na mintuna, tare da juya mata fuskar wayar ya ce, "Kin san wannan?" Tana ɗaura idanuwanta akan sikirin ɗin wayar, gaban ta yanke mummunan faɗuwa. Ta yi wani irin zabura tana zaro idanuwa waje. Ganin hoton Al'amin raɗan a wayar Johnson. Duk da alamun hoton ya nuna an ɗauke shi ne ba da saninsa ba, hakan bai hana shi yin kyawu ba. Hoton yana tsaye jikin kekensa ya haɗe hannaye a ƙirji. Ganin yanayin da ta shiga ya sa John sakin siririn murmushi. Ya wuce hoton Al'amin sai ga na Ummi ya ce, "Wannan fa?" A ruɗe cikin kiɗima da tashin hankali ta ce, "Ummi ce." Ya kiɗa kai ya sake wucewa sai ga Fatima. Wannan karan zabura ta za ta fuske wayar, ya janye da sauri. Ya jefa a cikin aljihun wandonsa. Cikin tashin hankali da karaji ta ce, "Menene haɗinka da waɗannan familin? Me yasa ka ajiye hotunan sa wayarka?" Shi ma a kausashe yana zaro idanuwa ya ce, "Tambaya ta maki menene haɗina da su ko?" Ya saki wani malalacin murmushi mai ciwo, ya ci gaba da cewa, "Family ne na mutum uku rak, uwa da 'ya'yanta biyu, mace da namiji. Wulaƙantattu matsiyata marasa galihu, kamar yadda yake a bayyane. Ɓatar da su tamkar ɓatar da banza ne. Shafe babu rayuwarsu a doron ƙasa. Cire riga ya fi sa wahala a wajena. Babu kuma wanda ya isa ya tuhume ni ko tambayar dalili domin su ɗin banza ne. A banza suka samu kuma a banza za su ƙare. Matuƙar biki nisanci rayuwarsu ba. Wuƙa da naman duk yana hannunki. Ki abin da kike ganin shine daidai a gare ki. Ni ma kuma zan yi abin da nake ganin daidai ne. Ke tawa ce, ina son ki. Kuma zan iya aikata komai a kanki. Ki rubuta wannan ki ajiye." Daga haka ya juya zai fice ya bar ta. Duk yadda kalamansa da zagin cin zarafin da yi wa Salamin ke ta cika zuciyarta, da azuma ta da makwatsatsiyar hannunsa. Ya juya ya kalle ta, ta girgiza masa cikin wani irin murya mai matuƙar rauni ta ce, "A'a Johnson, na roƙe ka kada ka fara. Ni ka sani, da ni kake da matsala. Kada ka sako mutanen da basu ji ba basu gani ba a cikin wannan rigimar. Ni kake so, ni ce ne maka laifi, ni zaka hukunta. Na roƙe ka kada ka ratsa ta cikin rayuwarsu. Su ɗin masu rauni ne ababen tausayi." To ki rabu da su, ki rabu da soyayyar Al'amin ki so ni. Ba zan iya ba, ina son shi. Kuma ba zan iya daina son shi ba. Na roƙe ka, ka raba ni da komai a duniya, amma kada ka shiga tsakanina da soyayyata. Ko da ka yi nasarar mallakata, kada ka ce in daina son sa, domin rayuwata da soyayyarsa a cakuɗe suke. Matuƙa aka zare ɗaya, to tilas a rasa ɗaya. Ya rintse idanuwa yana jin maganganunta, tamkar saukar gudumar wuta a ƙirjinsa. Bata bi ta kan yanayin da yake ciki ba, ta ci gaba da cewa, "Ka sani idan ka tirsasa ni ka ce na rabu da Amin, to wallahi zan kashe kaina. Za ka rasa ni kai ma rashi na har abada. Idan har soyayya da kake ikirarin kana yi min ta gaske ce, to ka yi min adalci, domin na san ka san zafi da ɗacin da ke cikin soyayya." Ya isa, ya daka mata wata irin razananniyar tsawa, yana bai fiske hannunsa da ta riƙe da mugun ƙarfi, har sai da ta faɗa da baya kan kujerar. Kafin ta yi wani yunƙuri har ya fice daga falon baki ɗaya. Alamun dai yana nan akan ƙudurinsa. Turƙa shi. Me Johnson yake shirin aikata wa Salamin? Allah ga bayinka nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin ji yadda wannan badakala za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.